Li'anna man ittasafu bil ilmi wad diyana, lalle ne waɗanda suka siffanta da ilimi da kuma addini, fala budda, duk wanda ya siffanta da wannan, fala budda, ba makawa, ay yakuna, ya kasance, ra'idu umul haqq, abinda kullum suke ta nema babu dare babu rana, abinda suke kafa hujja da shi shine gaskiya. Duk inda gaskiya ta bayyana, to wajibi mu bi ta. Ba dama ka ce ni na riƙe kaza ba zan canja ba. A'a, gaskiya ake ɗauka. In ka ɗauki fahimtar da ke tsakanin kamar Imamu Malik, Shafi, Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, waɗannan a'imma guda huɗu, dukkaninsu za ka ga akwai a tarihinsu inda suka ɗauki matsaya, aka kawo hujja ta fi tasu ƙarfi, suka ajiye nasu suka ɗauki hujja. Imamu Malik rahimahullah masa tambaya akan tsefe yatsu a alwala, ya ce bai inganta ba. Ɗalibai na watsewa, Ibn Wahab ya zo kusa da shi ya ce, aka maka lamu fa a wurinmu wannan akwai hadisi ya tabbata sunna ne. Washe gari da aka yi tambayi, sai ce a tsefe yatsu yanzu sunna ne. Jiya da muka ce bai tabbata ba, ba mu da hujja, kawai mun yi ijtihadi da, amma yanzu hadisi ya tabbata, to ya zama hujja. Imamu Shafi'i rahimahullah ya yi karatu gaban Imamu Malik. Mai ke faruwa? Wata ran wani ya zo ya samu Imamu Malik a dare yana hutawa, sai ce, ana qultu li zawjati anti talika in lam takuni ahla min al-qabr. Yace wa matarsa ta zama sakakkiya in dai matar ba ta fi wata kyau ba. Wannan shi ake cewa at-talaq ala shart, wato shika da condition. Yanzu idan matarsa ta fi wata kyau, aurensa na nan. In wata ta fi matarsa kyau, aure kuma fa mata ta sako. Yana tambaya, Imamu Malik rahimahullah ya daga kai ya duba, sai ya ce, kai haba, wata ta fi mutum kyau bana, ta za a hada wannan wata da mutum? Sai kai haƙuri, iyalinka ta ka saku, ai kai kuskure, ba a irin wannan alkafura a cikin aure, ba daidai ba ne abin da kai, matar ka ta saku, ka je ka a ga yadda za a yi. In shika ɗaya ne a gyara zuwa da kame da ita, in na biyu ne a mayan na uku, in na uku ne kuma hatta tanki hazaujan, sai ka yi haƙuri ka shiga cikin jerin gwanan zawarawa. Idan ta kammala idda kuma shi kenan, sai ka zo ka ne, sai bayan ta ƙara aure tukuna sai ka dawo ka neme ta in ta sake fitowa kenan. Bayan ya fito sai ci karo da Imamu Shafi'i rahimahullah. Sai Imamu Shafi'i ya ce mutumin, masu wa mal ijaba, me tambayar da kai wa malam kuma wace amsa ya baka? Ya ce ga abin da na gaya iyali na, ga amsar da ya ban. Haka ya gaya maka? Sai ce mu koma wajen malam, ni ina da fahimta sabanin ta malam, saboda a lokacin ya kai wannan fahimta. Ya zo wajen malam sai ya ce ga abin da gaya bar aka maka. Ya ce haka ne. Ya ce amma me hujja? Ya ce a ai a fili ne cewa wata ta fi mutum kyau. Sai ya ce to aka maka, ni ina da hujja daga Qur'ani cewa mutum ya fi wata. Sai Imam Malik ya ce wa ɗalibinsa Shafi'i rahimahullah, bismillah. Sai ya ce Allah ya ce wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha balad amin. Aya ta huɗu sai ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin. Allah ya ce haƙiƙa mun halicci mutum a mafi kyawun daidaituwa. Fi ahsan ya ce siga ce mubalaga, tafdil ne, mafi kyawu. Aka raba kalla ko akwai ayar da Allah ya siffata halittar wata fi ahsani taqwimin? Imamu Malik sai ya shiru, sai ya ce alhaqqu ahaqqu an yuttaba. Akhta Malikun wa asaba Shafi'i. Ya ce a ko ina ake gaskiya ya dace a bi. Ni malami Maliku na yi kuskure, ɗalibi na Shafi'i ya dace. Bawan Allah, ka je aurenka na nan, iyalinka ba ta sako ba. An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Inda da ya je sai ce kai tafi gaban mara kunya, ba ka fahimci addini ba ka.